Duniya za ta yi bankwana da babban dodo a gasar cin kofin duniya. Morocco ta kafa tarihi wa kanta da kuma Afirka a gasar cin kofin duniya. Ga sabon kocin tawagar ƙasar Brazil, Jurgen Klopp zai dawo aiki. Yanzu a duniya ba mai tsaron gidan da ya kai Bosnia yawan mabiya a shafukan sada zumunta. Yanzu Andre Onana ya shiga cikin jerin masu tsaron gida mafi yawan albashi idan muka ɗauko wani batu. Zuwa yanzu babu wani ɗan wasa kamar Vinicius Junior a gasar cin kofin duniya daga ƙididdiga kashi biyu. Zuwa yanzu babu wani ɗan wasa kamar Kylian Mbappe daga wasannin zagayen kora a gasar cin kofin duniya. Gavi ya maganta akan Cristiano Ronaldo, shi kuma Ronaldo ya maganta akan Lamine Yamal. An samu damar kafa tarihi ƙarƙashin CAF, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka kenan. Manchester United da ɗan wasa Aurelien Tchouameni, sannan kuma batun Bastoni da Jose Mourinho, sabon kocin Madrid. Amma for sure duniya ba za ta manta da wannan lokacin ba, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Haka zalika for sure magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba za su manta da wannan ƙwallon ba ta ɗan wasa Trossard. Sai dai for sure an tabbatar da cewa Trossard yanzu ya canja sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas. Amma for sure data shine zaɓin duk wani mai wayo. Sai ka sauke wannan manhaja domin samun data mai inganci. Sunan application ɗin ma For Sure, daga kalmar ma sai ka samu tabbaci. Za ka same su a Play Store. Sannan zan ajiye muku link a comment section wanda za ka yi amfani da shi domin sauke wannan manhaja. Amma for sure a hukumance an tabbatar da an ɗage wasan farko na Real Madrid na gasar cin kofin La Liga sabuwar kakar da mu shiga. Wasan da su fafata da su da Real Sociedad. Dalili, an tabbatar da cewa za a iya samun ɗan wasa ɗaya ko sama da haka cikin 'yan wasan Real Madrid wanda za su tsinci kansu a wasan kusa da na ƙarshe, semi final kenan. Wannan sai yasa hukumar ƙwallon ƙafa ta gasar ta ɗage musu wasan zuwa ƙarshen watan Agusta domin ya kasance an ba da dama ga 'yan wasan Real Madrid da suka tsinci kansu zuwa wani babban mataki a gasar cin kofin duniya. An ba da damar samun hutu da kuma samun isasshen lokacin da za su dawo cikin tawaga su haɗe da ƙungiyar da za su yi shirin fafata a wasan farko na gasar cin kofin La Liga. Dangane da Cristiano Ronaldo, yau ya magantu a tattaunawa da suke da manema labarai gabanin wasan da za su fafata gobe tsakanin su da ƙasar Spain a gasar cin kofin duniya. Ronaldo ya magantu, ya faɗi abubuwa da dama akan 'yan wasa, tawagar ƙasar Spain, har ma da makomarsa a ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Cristiano Ronaldo ya tabbatar da wannan shine lokacinsa na ƙarshe zai samu damar wakiltar Portugal a gasar cin kofin duniya. Ba mamaki gobe shine zai kasance ranar ƙarshe da za mu ga Cristiano Ronaldo babban dodo a gasar cin kofin duniya. Sai dai Ronaldo da ƙwarin gwiwarsa zuwa magoya baya, a jikinsa yana jin za su samu nasara gobe. Yana fata ya samar da ƙwallo, ma'ana ya ci ƙwallo. Sai dai wannan ba shine abu mafi muhimmanci ba. Abu mafi muhimmanci shine Portugal ta yi nasara. Ko shi ya samar da ƙwallo ko ba shi ya samar da ƙwallo ba, mafi muhimmanci shine ya kasance sun doke Spaniya sun tsallaka mataki na gaba. Zai ci gaba da samun daɗaɗɗen lokutan da yake fuskanta a gasar cin kofin duniya na wannan lokacin zuwa matakin da zai tsinci kansa. Da fatan Ronaldo shine Lamine Yamal gobansa ta kasance mai kyau. An yi masa tambaya akan ɗan wasan, Ronaldo ya bada amsa kamar haka: Yana da ƙwarewa, sannan yana ƙoƙari sosai. Gobansa za ta kasance mai haske, zai kasance ya cimma nasarori nan gaba. To amma ina girmama Spaniya domin suna da tawaga mai kyau kuma suna taka rawa mai kyau. Sai dai fatan Cristiano Ronaldo shine gobe su kori Spain su samu damar tsallaka mataki na gaba. Sauran maganganun na da faɗi, kamar batu akan wanda suke cewa ya kasa, ɗan shekaru 41 da zai kasance ba zai iya ba. Ya nuna hakan ya kasance ya samo asali tun daga baya, a kariyarsa ya fuskanci irin wannan kalubalen, to yanzu ba zai kasance bakon abu ba. Lashe gasar cin kofin duniya ba zai canja komi, ƙari ko kuma rage wani abu daga suna wanda ake masa laƙabi da Cristiano Ronaldo. Ma'ana sunan na Cristiano Ronaldo ba zai ƙaru da wani abun ba, ba zai ragu da wani abun ba idan ya kasance Ronaldo ya ci kofin duniya ko kuma ya rasa. Wannan ɗaukakar sanayyar tana nan. Sannan daga ƙarshe ya nuna jinjina da godiya ta musamman ga duniya, ga mutanen da ya kasance suna nuna soyayyarsu da kulawarsu a kansa, musamman a wannan lokacin na gasar cin kofin duniya. Kalaman babban dodo da kalaman Gavi kamar haka: ɗan wasa Cristiano Ronaldo na ɗaya daga cikin fitaccen mafiya girman 'yan wasa a tarihin ƙwallon ƙafa, kuma mu su tawagar Spain kenan sun san cewa yana da tasirin da zai iya sauya alƙiblar wasa a kowane irin lokaci. Shi ko ɗan wasa Kylian Mbappe ya kafa tarihin kasancewa ɗan wasa mafi yawan zira ƙwallaye a matakin kora a gasar cin kofin duniya, knockout stage kenan. Yanzu ɗan wasa Kylian Mbappe cikin wasanni guda 19 da ya doka na World Cup ya samar da ƙwallo 19. Wannan ya kasance wani tasiri wanda ɗan wasa Kylian Mbappe ke nuna a gasar cin kofin duniya, kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke da tarihi a gasar wanda ya zama abin kallo na mabambantan ɗaruruwan shekaru. To amma kawo yanzu Vinicius Junior Shi kaɗai ne ɗan wasa ɗaya tilo a World Cup na 2026 ɗin nan wanda ya cikakkun dribbles guda 10, sannan kuma ya shot guda 10. Ba on target ba, adadin harbin zuwa raga guda 10 da kuma yanke abokin hamayya da ƙwallo cikakku guda 10. Kawo yanzu a gasar cin kofin duniya, idan ka ɗauko ƙididdigar wa Vinicius Junior shine tilo. Kawo yanzu tawagar ƙasashen da suke wakiltar Afirka sun kafa tarihi karon farko a gasar cin kofin duniya, inda zuwa wannan lokacin an samu damar zira ƙwallaye guda 51 daga ƙasashen da suka fito daga Afirka kenan. Wanda ya kasance karo na farko ƙasashen da suke wakiltar Afirka a gasar cin kofin duniya sun samar da ƙwallo sama da 50. To amma fa wannan, idan muka tsaya muka duba, yana da alaka da yawan ƙasashen da suka samu damar wakiltar Afirka a gasar cin kofin duniya. Mun sani irin tasiri da ƙoƙarin da Morocco ta yi a gasar cin kofin duniya da ya gabata na Qatar, ya kasance mun samu damar yawan slot har aka samu damar ƙasashe guda 10 ne suka wakilta Afirka a gasar cin kofin duniya. Wannan sai ya ba mu damar kafa wannan tarihin na samun damar zira ƙwallaye sama da 50 karo na farko a tarihin gasar cin kofin duniya daga wakilan Afirka. A shekara ta 2022 karo na farko aka samu ƙasa daga Afirka ta je wasan kusan na ƙarshe, semi final. A wannan lokacin ya kasance karo na farko a tarihin ƙasar Morocco da kuma tarihin ƙasashen da suke wakiltar Afirka a gasar cin kofin duniya. An samu wata ƙasa wadda ta yi back to back na zuwa matakin zagaye na takwas a gasar cin kofin duniya, matakin quarter final kenan. To wannan sai ya kasance tarihi wa Morocco da kuma tarihi wa Afirka. Bosnia ana kiransa da 2026 World Cup Legend, jarumin tarihin kofin duniya na shekara ta 2026. Ni ma na bashi ƙuri'ata, ina tare da masu faɗa hakan, kuma ni ma na jinjina masa. Tawagar Argentina ma sun tafa masa bayan kammala wasan da ya kasance Argentina ta kore su ta samu damar tsallaka zagaye na takwas. Wata bajinta da za ta kasance abin tuna a gasar cin kofin duniya. Bosnia sunansa zai ci gaba da yawo cikin kundin tarihin gasar cin kofin duniya tare da tuna shi cikin jerin 'yan mazan jiyan da za su zama abin kallo a World Cup na 2026. Ga wani batu kansa. Kafin wasan Cape na farko a gasar cin kofin duniya, Bosnia a shafin sada zumunta na Instagram yana da mabiya 50,000 kacal. To amma fa lissafi ya canja yanzu. Bari in ɗauko muku wani sabon kundin da ya kasance yanzu shine mai tsaron gida mafi yawan mabiya a shafukan sada zumunta sama da masu tsaron gidan da ya kasance duniya tana kallo. To a yanzu daga ƙididdigan masu lissafi, Bosnia ma ya zarce Iker Casillas, Navas, Thibaut Courtois, Andre ter Stegen, Emiliano Martinez, David De Gea, har ma da Manuel Neuer. Su ne jerin masu tsaron gida mafi yawan mabiya a shafukan sada zumunta. Shi yanzu shi ke da mabiya kimanin mutum miliyan 25,600. Casillas shine a mataki na biyu, tazaran miliyan 5 ce da 'yan ƙari tsakaninsu. Wannan zai kasance abin tunawa a tarihin duniyar wasan ƙwallon ƙafa. Sannan zai kasance abin tunawa a tarihin duniyar wasanni ma. Ya kasance kuma abin kallo a tarihin World Cup. A hukumance an tabbatar da Jurgen Klopp ya amince da zai karɓi jagorancin horas da tawagar ƙasar Germany. Wannan zai kasance abin duba, Jurgen Klopp zai dawo fagen aiki bayan kammala gasar cin kofin duniya. Daga lissafin wasannin break na ƙasashe da ake tafiya a tsakiyar kaka da mabambantan lokuta, za mu ga sabuwar tafiyar Germany ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp. Manchester United kuma sun ƙaryata raɗe-raɗin da yake yawo kan cewar cinikayyar su ta ɗan wasa Anderson ta ruguje ko kuma tana shirin rushewa. Kuma sun tabbatar da zai yi gwajin lafiya bayan kammala gasar cin kofin duniya. Ya danganta da wani mataki Brazil ta ƙare. Daga wannan rana zai kasance an fara shirin ranar da za a gabatar masa da gwajin lafiya ko kuma yi masa gwajin lafiya matsayin sabon ɗan wasan Manchester United. Bayan amincewar da Manchester United ta yi ta miƙa sa aro karo na biyu zuwa Turkish League, yanzu Onana ya shiga cikin jerin mutum 10 masu tsaron raga mafiya ɗaukan albashi. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar za ta yi kwabalin albashinsa ga baki ɗaya har ma da wasu bonus ɗin da ɗan wasa yake samu. Zan yi batu akan Real Madrid kuma batun ɗan wasa Lionel Andres Messi Cuccittini, amma a bidiyo na gaba.